Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna ɓoyayyiyar manufa. Wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iham ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda sanda Dada za ta tafi ta ce da ni na fito na bi ta domin ba zan zauna ni kaɗai wani abin ya kuma faruwa babu mai damuwa da duba lafiyata ba. Ko da muka je gidan Adda Abida da Abasiya babu wanda ya mini kallon arziki. Balle ya yi mini yaya jiki duk da yadda Dada take ƙara kambama ciwon da yanayin da ta tarar da ni. Anwar ne kawai ke ta jeranta mini kalmar sannu kamar zai yi ƙwalla. A nan na kwana cike da kulawar Dada da Anwar kafin na tashi ya saka mini ruwan zafi. Har ya kai mini banɗaki ya sanar da ni na fito. Na tarar da mutum a banɗakin. Abasiya ce ta fito sanye da hijabin da take shiga wanka da shi ya bi ta da wani kallo. Da wani ruwa kika yi wankan? Ruwan da yake cikin banɗakin. Sai ki wuce ki je ki dafa wani ruwan domin Aishatu na ajiye wannan. Ta zaro ido waje. Da wannan ɗanyen itacen zan dafa ruwan wankan? Sai dai zuwa anjima in an kawo busasshen ita. Ki wuce ki yi abin da na sa ki. Ya faɗa a tsawace daidai sanda Ahmad yake kutso kai cikin gidan. Ya tambayi me ke faruwa, Abasiya da ta ɓarke da kuka ta sanar da shi. Bai goyi bayan ta ba shi ma ya ce ta je ta dafa wani ruwan zafin ta kai banɗaki. Na yi ƙasa da kaina domin ba ni da ƙarfin halin iya haɗa ido da shi bayan duk abubuwan da suka faru. Na tsinkayo muryarsa yana faɗin idan kin gama ina neman ki. Kaina kawai na ɗaga masa ya fice ya bar ni da sauke tagwayen ajiyar zuciya. Ɗakin Dada na nufo da na iske ta tana faɗa da Abasiya tare da bata rashin gaskiya. Sai da na wa kaina mazauni domin ba zan iya jure tsayuwar ba kana na sassauta muryata. Na ce ki yi haƙuri Dada, tsakaninmu da Abasiya ai ya wuce haka. Ni ma sau nawa nake zuwa gidan nan na yi amfani da shi kuma babu yadda ta iya da ni, dole ta yi haƙuri da ni. Dan yau kawai ta aikata hakan ai a bisa kuskure ne, don Allah ku yi haƙuri. Kanta ta jinjina, shikenan Allah ya yi muku albarka. Na amsa da kalmar amin sannan ta ɗaura da tambayar yaya jikin nawa, na ce da ita alhamdulillah. Sai da na ɗaura wani ruwan na yi wanka na sha kunun tsamiyar da Adda Abida ta ɗosara min shi a gabana sannan na nufi ɗakin zaure domin amsa kiran da Hamma Ahmad ya yi mini. Kamar ko da yaushe sai da na yi sallama ya amsa mini sannan na kutsa kai cikin ɗakin. Na zauna tare da gaishe shi cikin sanyin murya sai da ya ɗau lokaci sannan ya amsa mini. Ya ɗaura da yaya jikin naki? Da sauƙi alhamdulillah. Ina iya jiyo numfashin da ya fesar da ƙarfi, na kasa riƙe kaina, na kasa riƙe kaina ne. Ina kasa sarrafa fushina matuƙar maganar ki ake yi Aishatu. Ban san ina da rauni ba sai yanzun. Ban san zuciyata a kusa take ba sai bayan faruwar wannan lamarin. Ku yi haƙuri Hamma. Duk laifina ne, ni ce silar faruwar komai. Ya saurin katse ni, babu laifinki ko kaɗan. In ma da mai laifi to bai wuce ni ba da na kasa danne fushina a lokacin. Har abin da ya faru ya afku. Shiru ya biyo bayan zancen nasa na ƙarshe sannan ya ci gaba da faɗin ɗazu mun yi magana da Baba akan cewar wanda ya zo da maganar neman izinin fara zance da ke zai zo yau. Za su tattauna da su Baffa sannan su ba shi damar ganawa da ke. Don haka ki zama cikin shiri sannan ki kasance mai natsuwa. Ban da rawar kai da rashin kunyar 'ya'yan zamani. Sai da ya sassauta amon muryarsa, Aishatu ke ce ta farkon da za ta fara tsayawa da wani saurayi a wannan ahalin, don haka dole za ki fuskanci wasu ƙananun ƙalubale da ba za a rasa ba. Shawarata gare ki shine ki riƙe mutuncinki, kar ki bari wani ya yaudare ki da wasu kalamai ko wani ƙyale-ƙyalen duniya. Duk da ba a yabon ɗan yau amma zan iya bugun ƙirji a gaban kowaye. Na san ba za ki zub da mutuncinki a kan abin duniya ko kuma ki wofantar da tarbiyyar da iyayenmu suka ɗaura ki a kai ba. Sunkuyar da kaina ƙasa na hawaye suna gangarowa daga idanuna. Hamma Ahmad, ni fa babu wanda ya taɓa cewa yana so na balle ya zo wajen su Baba. To ai hakan da ya shi ne daidai, kuma hakan ne ke nuna cewar daga babban gida ya fito kuma yake bayyanar da cewar ya san abin da ya kamata. Ba mutunci ba ne ga duk wanda ya san mutuncin kansa ya tari mace a hanya ya furta mata kalmar so ba tare da ya tuntuɓi magabatanta ba. Tabbas ko daga haka ya nuna cewar shi na daban ne.
Zazzafar iska na fesar daga bakina ina muskutawa tare da gyara zamana. Tabbas Hamma Ahmad ya cika cikakken ɗan uwa kuma masoyi na haƙiƙa. Firgici nake ciki sosai domin ban san wanda zan gani ba. Bana kula kowa a cikin samarin unguwar domin ko su Hamma Abubakar ne ba su cika shigowa da abokanansu gidan ba, balle na ce ɗaya daga ciki ne ya ganni har ya gurfana a gaban Baba. Kwantar mana da hankali ya ta yi har na ɗan ji nutsuwa ya ziyarci sashin ruhina. Ya shaida mini cewar yau da wuri za su dawo daga kasuwa, don haka na zama cikin shiri. Kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki haka na shiga cikin gidan, kaina tsaye na wuce ɗakin Dada. Na sanar da ita komai, ita ma kwantar mini da hankali ta yi sosai da kalamai masu daɗi da kyawawan misalai. Ta ƙarƙare da yi mana addu'ar Allah ya yi mani zaɓi mafi zama alkhairi a gare ni da kuma fatan alkhairi. Haka na wuni da zazzaɓi ina kwance rigib, fargaba da tsoro sun gama yi mini mamaya. Ko sallama na ji an yi sai na ji faɗuwar gaba. Ina idar da sallar magrib kuwa na kifa kaina da gwiwa. Dada ta ƙwalo mana kira, na miƙe ina jin hajijiya yana kwasata, na je na durƙusa a gabanta. Yau za ki yi baƙo, kin sani? Na ɗaga mata kaina, jikina duk ya yi sanyi ƙalau. To ki nutsu, ban da rawar kai idan kin fita. Ki saurare shi sannan ki kama kanki da kuma mutuncinki, kin ji? Take na ji hawaye sun cika mini ƙoramar idanuna. To insha Allah. Ta sanya mana albarka tare da umarta ta na tashi har muka gama cin abinci da Abasiya, babu wanda ya ce wani abu. Har Baba Alhaji ya shigo duk muka yi masa sannu da zuwa. Ya amsa mana fuskarsa a washe. Na tashi na wanke hannuna zan shige ɗaki, ya ce na dawo na zauna. Kamar yadda ya faɗa hakan ne na koma na zauna. Ki ɗauko mayafinki, kina da baƙo a waje. Ƙirjina ya buga da ƙarfi na miƙe a sanyaye, ban taɓa tsayuwa da wani saurayi ba da sunan zance. Haka nan ban taso na buɗe ido na ga su Adda Azima na yi ba. Don haka abin sai ya zo mini sabon al'amari a gare ni. Cikin matsananciyar faɗuwar gaba na isa inda aka shimfiɗa tabarma. Muryar da ya sauka a masarrafar jina suka sanya ni ƙara gwalalo idanuna waje. Kai ne? Na furta ina nuna shi da yatsata, ya ɗago idanunsa ya sauke a kan fuskata. Da firgici, tsoro da ruɗu suka bayyana a kanta. Ƙwarai, ni ne, ki zauna mana. Me ya kawo ka gidanmu? Me yasa ba za ka daina bi na ba? Ko lokacin baya sai da aka yi mini faɗa a kan tare ni da kai, don Allah ka yi haƙuri ka bar ni. Na ƙare zancen ina haɗa hannayena waje guda alamar roƙo tare da yunƙurin juyawa da nufin barin wajen. Zancen da ya furta suka tursasa mini tsayawa cak, tamkar dasasshen itace na kasa gaba balle baya. Yau da izinin iyayenki zan yi magana da ke, domin sai da na nemi izininsu kafin na yi wannan zuwan. Don Allah ki bani lokaci daga cikin lokacinki domin ki ji abin da yake tafe da ni. Na faɗa duniyar tunani da nazari, me yake nufi da cewar da izinin iyayena ya zo nan. Na juyo a birkice ban gane me yake nufi ba. Ki zauna sai na sanar da ke, za ki fi fahimta ta. Na sauke gigitacciyar ajiyar zuciya a bayyane na ƙasa da kaina. Ka ce da izinin iyayena ka zo nan? Ƙwarai kuwa, da za ki yi haƙuri da kin ji abin da yake tafe da ni. A hankali na tako na ɗau sana akan tabarmar, zuciyata tana dukan lugude. Ya gyara zaman kana ya soma faɗin, na san za ki mamakin ganina a gidanku ko? Na ɗaga masa kaina ya ci gaba da, tun lokacin da Allah ya haɗa fuskokinmu na ɓata miki jiki da ruwa a bisa kuskure na baki haƙuri kuma baki saurare ni ba. A lokacin na ajiye motata, na bi ki a ƙafa har na ga gidan da kika shiga. Da yamma bayan na dawo daga aiki na bi ta layin ko zan ganki amma ban samu ganin ki ba. Tun daga lokacin nake ta addu'ar Allah ya sa na ƙara yin tozali da ke. Allah bai nufa ba sai lokacin da na tsaya na yi sallah a wannan masallacin na ganki. A lokacin na ga gidan da kika shiga, bayan na tafi na yi bincike a kan gidanku har na samu wasu bayanai. Na zo na iske mahaifinki ya ce za su gudanar da bincike a kaina, daga baya za su neme ni. Ya tsagaita sannan ya ɗaura da, tun daga ranar da ya ce na je sai sun neme ni, nake kwana cikin zulumi da fargaba. Sai dai na dage da addu'a da kai kukana ga Allah. Kwanaki 2 da suka wuce ya nemi da na zo na yi farin ciki sosai da ya shaida min cewar sun bani damar fara zance da ke, mu fahimci juna kafin na turo magabatana. Zuciyata tana ɗillin-ɗillin na ce, daman kai ne wanda su Baffa suke faɗa?
Ni ne Aishatu, kina mamaki har yanzu ko? Na ɗaga masa kaina, to ki daina mamaki domin zuciyata bata taɓa nisa da abin da take so ba. Na yi shiru ba tare da na ce da shi komai ba, ya kuma faɗin ina fatan ban makaro ba. Wani bai riga ni ba ko? Na ƙara yin ƙasa da kaina, ya yi ɗan murmushi, shiru ma magana ne. Hakan yana nufin dole na ƙara zage damtse kenan, na yi shirin yin yaƙi da gaske. Yaƙi kuma? I mana. In dai zan mallaki zuciyarki ai abin da ya fi yaƙi ma zan yi shi. Zan yi shirin yin sa. Yanda ya yi zancen cikin barkwanci ya sanya ni yin takaitaccen murmushi. Zancensa ya kuma ratso kunnuwana. Don Allah ki ɗago kanki ki kalle ni. Na ɗago ido na caraf muka haɗa ido, na yi saurin yin ƙasa da nawa. Allah ya sa na samu karɓuwa a cikin zuciyarki domin tun ranar da na ɗaura ido a kanki nake jin cewa na samu abokiyar rayuwa. In Allah ya yarda. Na ɗago kaina da nufin furta abin da yake raina, na hango Hamma Ahmad da Hamma Adnan suna nufo wajen. Jikina ya soma rawa, ban sani ba ko lura da hakan ne ya sanya shi jefo mini tambayar lafiya. Tare da juyawa yana kallon inda na ƙurawa ido. Miƙewa na ga yayi tun kafin su ƙaraso ya isa gare su suka fara gaisawa ta hanyar yin musabaha da juna. Cikin raha da girmama juna tamkar sun san juna. Na kasa ɗago ido na kalli Hamma Ahmad don wani nauyinsa nake ji na musamman. Ina ji da wannan ƙanwar tawan fiye da komai, don haka ka riƙe min ita da amana da kuma gaskiya. Don ina iya jure komai a kaina amma idan aka taɓo ta bana jurewa. Furucin Hamma Ahmad kenan cikin sigar zolaya suka saki dariya tare da Hamma Adnan. Insha Allah za ka same ni fiye da yadda kake zato. Ya faɗa cike da girmamawa suka yi mishi godiya sannan suka wuce cikin gidan. Ya dawo inda ya tashi ya zauna yana faɗin wa'innan 'yan uwan nakin sun burge ni, ba su da matsala. Dukkansu yayuna ne. Na ga kamanni ai. Ina wasa da yatsun hannuna na ce, ai kuwa ba na kama da su ko kaɗan, sai dai kawai jini duk inda yake baya ɓuya. Kuna kama mana sosai ma kuwa. Na kawar da maganar ta hanyar faɗin zan shiga ciki, dare yana yi. Haka ne, amma ga shi har za mu rabu baki tambayi ko da sunana ba ne, amma ni na san naki sunan. Cike da jin kunya na ce to yanzun na tambaya. Sai da na roƙa, na yi masa shiru. Ya katse shirin ta hanyar faɗin sunana Abdulhamid. Kaina na jinjina masa kana na ce na gode, a huta gajiya, zan shiga daga ciki. Muka miƙe tare ya sanya takalmansa sannan ya fara ƙoƙarin naɗe tabarmar, na katse shi da faɗin da ka bar shi ma. Sai da ya natse tsaf kana ya ce ba komai, yanzu sai yaushe zan dawo? Sai dai ka tambayi su Hammana, duk abin da suka ce haka za a yi, to shi kenan. Kafin nan ina son na samu gamsasshiyar amsa daga gare ki. Na saki ɓoyayyiyar ajiyar zuciya ina gyaɗa masa kaina, ya miƙa mini tabarmar na karɓa. Sannan ya yi mini sallama na wuce gida. Sai da na tsaya a zauren ina sauke numfashi tamkar wacce ta yi gudun ceton rai. Na shafe tsawon mintoci kana na ja ƙafafuna na ƙarasa shiga cikin gidan. Ina shiga Baba Alhaji yana ƙoƙarin fita ne saurin matsawa na bashi hanya. Abasiya da Adda Abida duk suka zubo mini idanu. Har na ajiye tabarmar da ke hannuna na zauna. Tare da sadda kaina ƙasa duk kunya ta ishe ni. Baƙon ya tafi kenan. Dada ta furta, ɗaga mata kaina ne alamar i. Hamma Adnan ya karɓe zancen da faɗin amma zama a wannan wajen bai kamata ba domin hanyar wucewar mutane ne. Ba mutunci ba ne tsayawa da saurayi a hanya irin haka, na haka gaba ki shigo da shi zaure. Kunya ya hana na amsa masa na tashi na shige ɗaki. Har mun kwanta Basiya ta tashe ni na murtsuke idanuna ina faɗin lafiya. Ina kuwa lafiya bayan duk abin da kika aikata babu alamar nadama ko kunyar hakan a tare da ke. Wallahi kin bani mamaki. Wai ke ko nauyin Hamma Ahmad ba kya ji akan idonsa ki shigo kin dawo daga zance da wani?
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.